Wannan magana da aka yi, wannan kawai yarfe ne na siyasa, sabila da an ga cewa Allah ya ɗaukaka mai girma gwamna. Amma abin da nake so su sani cewa wannan ɗaukaka ce daga Allah, ba yinsa ba ne. Allah ne akan ya tsaya akan gaskiya, Allah ya ɗaukaka shi, shine ake mishi hasada, ake neman a ɓata shi. To amma alhamdulillahi, ba Bauchi State ba, arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya sun fahimci waye gwamnan jihar Bauchi, wadda shi mutum ne wadda tuntuni ya la'anci ta'addanci. Don haka masu mashi yarfan cewa yana da hannu a ɓangaren ta'addanci, wannan kawai yarfe ce. Kuma dama baka samun nasara a rayuwa sai da mahasada. So wa'annan mahasada za su zamo sanadin ƙarin ɗaukakarsa. In suna ganin sun yi haka ne domin su ɓata shi, su dakushe shi, to ba shi ba mai dakushewa ba ne. Tauraron su ta riga ta haska, ba mai dakushe shi, Allah ne ya ɗaukaka shi. Don haka sai dai su ta yi duk waɗannan mahasadan. Kuma mai girma gwamna mutum ne wadda Allah ya mashi wata baiwa wadda ni na zauna da mutane da yawa, ban ga mutumin da yake da baiwa irin ta mai girma gwamna ba. Za ka daɗe kana kushensa, lokacin da ka nemi gafaransa shi kuma mai yafe maka ne. Amma waɗannan mutane da suka yi wannan kushe, suka yi wannan yarfewa mai girma gwamna, Allah ya sa su gane, su nemi gafaran Ubangiji kuma su nemi gafaransa. Domin ba na mantawa, wataran an sami ɗan matsalan a rashin tsaro a yankin Duguri, mai girma gwamna ya tafi yake tabbatarwa jami'an tsaro, ya ce lallai yana Allah wadai da wannan abin da ya faru, kuma ko ɗansa ne aka samu yana da hannu a cikin wannan al'amari, to maza a hukunta shi, hukuntawa irin hukuncin da lallai za a gani gobe wani ba zai kuma yi ba. To wanda zai faɗi haka, kasan ba zai sa hannu a cikin ta'addanci ba. Amma wannan abin da suka yi ya zamo taki gare shi, wadda ba shi ne ba, shi ma yana koyi da annabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo da hasken musulunci a Makka, mutanen Makka suka kishi ba irin sunayen da ba su kira shi ba. Sun kira shi mawaki, sun kira shi mai dabo, sun kira shi, daga ƙarshe ma suka yi ƙoƙari suka kore shi daga Makka. Don haka mai girma gwamna, wannan abu hasada taki ne gare ka, kuma ka yi sa'a, abin da aka yi wa annabawa an maka. Ka yi haƙuri, wannan haske ne gare ka. Kuma wallahi yan abokai da muke da su irin su Kano, Kaduna, kai daga kudu irin su Kwara, irin su Riba, irin su Bayelsa, an kira mu cewa suna tare da mai girma gwamna, sabila da jajirtacce ne, namiji ne da wadda bai da. Babban abin da muka fi ba da ƙarfinmu a kai shine tsaro. A zuwan mu mun tarar da akwai ɗan ƙalubale na tsaro a ƙaramar hukumar Alƙaleri. Don haka muka ba da ƙarfinmu a ɓangaren tsaro ƙwarai da gaske, wadda mai girma gwamna ya taimaka min sosai, wadda ba zan iya lissafawa game da yadda za a yi a shawo kan matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Alƙaleri, wadda a ciki mun sayi babura mun raba wa 'yan vigilante, waɗanda su ne muke kira hunter ko na'am. Sannan kuma mun sayi motoci guda huɗu, mun ba da Duguri gari, mun ba da Yalwan Duguri, mun ba da Lim, mun ba da Gwana motoci, yadda za a yi su ci gaba da zagawa suna su tabbatar da cewa mutane sun sami nutsuwa, sun zauna lafiya, sun tafi harkokinsu na yau da gobe cikin kwanciyar hankali. Sabila da abin nan mun dan sami, kamar da na faɗi a baya, mun dan samu ƙalubale akan tsaro, shi yasa muka ba da muhimmanci akan tsaro, domin Bahaushe yana cewa zama lafiya ya fi zamowa ɗan sarki. To shi yasa muka ba da muhimmanci akan tsaro. To alhamdulillahi, muna iya ƙoƙarinmu, kuma muna abin nan, gwamnatin jiha Tana ba mu abin da ya dace, muna abin nan bunƙasa yadda matasa maza da mata za su yi rayuwa, wadda isa muka ɗauki abin da muka yi empowerment, muka sa mashi suna SA Advisors. Amma mu a manufanmu mun yi empowerment ne sabila da mutane, abin nan, matasa su samu abin yi, wadda muka ɗauki matasa sama da 200 muka ba su wannan gudumawa, duk wata muke ba su. Amma saboda wasu su ma su gaji a su ci gajiyan wannan abubuwan da muka yi watan nan da watan da ta wuce muka sauke su, nan gaba kaɗan za mu sake ɗaukan wasu domin me mu taimaka wa matasa da mata. Musamman mata su ne abin tausayi. Duk wasu abubuwa da in suka taso, mu maza mukan bar mata su ne a ciki, su suke yau da gobe. Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu yi wannan empowerment, mu samu ɗan abin da muka ba maza da mata domin me su taimaka wa rayuwarsu. Wasu su a dalilin haka sun samu jari, yanzu sun shiga kasuwa, ana mu'amaloli tare da su. A ɓangaren ilimi shi ma ba a ban mu a baya ba. Wata abin nan, wata ƙungiya da ake kira Agiles, yanzu haka ana bin makarantu ana ta gyara. Kuma sannan mai girma gwamna a cikin waɗannan kwanaki an ɗauki malamai, ana kan ɗauka ma zan ce, wadda insha Allahu ɓangaren ilimi zai zamo tarihi. Kuma yara kuma mun gargaɗi sababbin hakimai da cewa lallai su tabbatar da cewa an kawo yara makaranta, sabila da da ana korafin cewa malamai sun yi ritaya, azuzuwa ba su da inganci. To yanzu duk an wuce wurin. Mai girma gwamna ya kawo wata ƙungiya wadda ya sa hannu a ciki, yanzu ana nan ana gyare-gyaren makarantu wadda ake kira Agiles. Kuma gyaran makarantar nan ba firamare kawai ba, har da secondary school, duk ko ina. Yanzu idan ka bi ƙaramar hukumar Alƙaleri ko ma Bauchi State gaba ɗaya, ko ina ana ta gyare-gyare. Abin nan sun saki batch 1, yanzu muna expecting insha Allahu ƙarshen wannan wata ta ɗaya na 2026 za a sake second batch insha Allahu, nan ba da jimawa ba, nan zuwa watan 3 zuwa watan 4. Duk wata makaranta a jihar Bauchi idan ka je ka ganta, kai ma za ka yi sha'awan ka sa 'ya'yanka, sabila da za a inganta su fiye da yadda kowa yake zato. A ƙaramar hukuma ta a taƙaice mun ɗauki masu tawaya sama da huɗu mun sa su a ciki. Sannan mata, a taƙaice muna da mata sama da 70 a cikin wayannan SA da na ce maka mun ɗauka, wannan empowerment ɗin da muke yi. Matasa kuwa sama da 100 suna ciki. Haka kuma muna gaurayawa, mun haɗa da tsofaffi waɗanda sun yi abin nan, sun yi iya ƙoƙarin su kawo wannan gwamnati. Kuma mun yi koyi da mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, aikinsa ne kullum bayi manta alkhairi. Duk waɗanda suka taimaka mishi yakan bi su ya taimaka masu. Sannan da aka kawo mu aka zaɓe mu a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi, jawabin da ya fara mana kenan cewa to lallai waɗanda ba za su iya samun dama su gan shi ba mu taimaka musu. Don haka muna iya ƙoƙarinmu, muna yi da shugabannin jam'iyya, muna yi da matasa, muna yi da mata, muna yi da tsofaffi, muna yi kuma da masu nakasa.